Saurare na, barkanmu da zuwa dandalin jita jita na. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Zilke, idanu da kunne da hanci da baki na ko'ina. Kamar dai yadda kuka sani, ina kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu. Wai me ke faruwa a cikin wannan shekarar ta 2022 ne? Ina kan hanya na zan je gurin aiki. Kowanne gidan sai da mai na wuce, sai in ga dogon layi. Idan na tambaya me ke faruwa, sai a ce da ni wai mai ya yi ƙaranci a ƙasa. Shin kun taɓa ganin inda yunwa ta kama mutumin da yake aiki a gidan abinci? Ko ko a'a, kun taɓa ganin direban taxi wanda ba shi da mota? To jama'a, ta yaya ƙasa irin tamu da ke haƙo mai kuma za a ce mai ya yi ƙaranci? Farashin man fetur ya yi tashin gwauron zabi, sannan kuɗin litar mai ya riɓanya fiye da da, jama'ata.
Zilke?
Na?
Me ya faru da jan ɗin ne?
To ke Nastabawa, kina fa jiyo ƙaran shi fa, kin san mutuwa yayi, rashin mai ne mana.
Ha'a, to ka karɓi kuɗi mana ka je ka siyo man.
Kina ji fa aka ce fa doka ta hana a saida wa masu siya a jarka fa mai, yanzu ba a saida duk wani mai siya a jarka fa.
Zilke kenan, kai dai ka faɗi gaskiya.
Alƙur'an ba ƙarya nake yi ba. Haba.
Wai, janareton mutuwa ne ko me?
Wallahi doctor, mutuwa yayi.
To shikenan, yanzu abin da za a yi, daman ni na riga na tashi daga aiki, zan wuce ne, zan je daga nan sai in biya gidan mai, daman zan sama mai a motata. Kawai abin da zan kenan sai in so mana a jarka sai in dawo da shi ko?
To doctor, sun fa daina biyo masu siya a jarka fa.
Zan ji za su bani da Allah, ana bayarwa.
To shikenan.
Amma likita, in ka tafi yanzu ba za ka dawo da wuri ba saboda layi zai yi yawa.
Ke, ni fa ba zan dawo ba, na riga na tashi daga aiki, na bani da sauran wani mara lafiya. Kin ga tafiya ta kai, na baku lafiya.
Kai likita.
Eh, to lalle kam, to a sauka lafiya likita. Ni fa ina ga Nastabawa.
A'a, ban gane ba Zilke, ina za ka je?
A, ni ma na tashi mana, na gama aiki na kenan, ai me kuma zan yi?
Kaman ya ka tashi, kana da lafiya kuwa?
A, to ai lafiya ce ta kawo haka ai. Inda ban da lafiya da baki ga yanzu na nemi ɗaya daga cikin gadon asibitin nan na kwanta ba?
Zilke kenan. To wallahi kada ka yadda aradu ta faɗa maka a can. Gara ma tun da wuri ka je ka siyo man nan ka dawo.
Wai dan Allah wani irin naci ne wannan? Na gaya miki cewa gidan man nan dokar su ta hana su saida wa masu siya a jarka fa, ba a siyarwa.
To tun da haka ne ka ɗauki jan ɗin ka je ka siyo man da shi ka dawo.
Au, au. To ai da sai ki ce mun in ɗauki ainihin asibitin nan kawai a ka, sai in tafi da shi gidan man sai a bani man sai in dawo.
Au, to ba za ka ba kenan.
A a a a, kai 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 kai, mutumin nan baka gani ne? Dubi inda ka buge ni fa, makaho ne kai?
Wai madan, dawa kike yi ne? Da ni kike yi?
Da kai nake yi mana.
Ni yaushe na buge ki? Ni na buge ki, ki zo ki ce na buge ki?
Ka duba mutumin banzan nan fa, ka buge ni ka can ba motar ka ba ne ta bugi mota ta.
So Hausa zaki sai ki ce na buge motar ki, amma ba na buge ki ba. Ta yaya na buge ki? Saboda Allah kina mun ihu.
Wallahi wannan mutumin akwai mutumin banza. Dubi gwangwanin da ya shigo da ta gidan man nan, wai yana cewa ya shigo da mota.
Gwangwami? Motar ta ke cewa gwangwami? To lalle za ki wa gwangwami kuwa.
To lalle kan za mu kwana a gidan man nan, wallahi ba inda za ni sai ka bani haƙuri.
Tare ba ku
Ba da hanya, ba magana ba da hanya nan, wallahi sai mutumin ya bani haƙuri.
Haƙuri? Ai lalle kuwa wallahi jaki zai ƙaho in dai so ke baki haƙuri, kina nan a nan wurin.
Kun ji maganar banza da mutumin yake gaya mu, to za mu kwana a gidan man nan yau kuwa.
Dan Allah, ni na araba ki shi na ci mai albasa, ki yi haƙuri. Dan Allah a ba da hanya kowa ya je sha man nan.
To shikenan, shikenan, shikenan. Shikenan, an ci albarkacin ka, na zan ba da hanya.
Nagode, nagode.
Wallahi kin yi sa'a. Wallahi in ta ni ne ko da sai da ki bushe.
Haba malaka,
Ba ka ji ko? To mu kwana a nan, a kwana a gidan man nan.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai malaka kamar shaidan, ka je da irin wannan maganar mana. Mun gode hajiya, ya haƙuri. Ya haƙuri. Yawa, ya haƙuri. Yawa, yawa, hajiya ta ba da hanya.
Sannu da zuwa sa.
Sannu fa.
Yawwa.
Me mai?
Wai nawa ne lita tukunna kafin ki fara zuba mun ma?
₦350 ne sa.
350?
Eh sa.
Inna lillahi. Kai, wannan ƙasa ya zami da wannan rayuwa. To ba komai.
Me yayi tsada fa.
Za ki zuba mana 5,000 a nan. A cikin mota ta, bara in ɗauko jarka ta sai ki zuba mana 5,000 nan ma.
Okay, sir. Ah, sa, yi haƙuri fa. Amma a nan kawai a mota ne muna zubawa, ba ma zubawa a jerkan fa.
Ya haƙuri kawai, zan ɗan karkata ne kawai ki zuba mun. Ba wani abu ba.
Yalla bai na zai kore ni, zai kore ni gaskiya.
Shin ba dan baki wani abu ba?
No, no, ba na yi gaskiya.
Ke bara in ɗauko dan Allah.
Ah. Ah, Tambaya na za ka yi sa, ni ban gani ba.
Na jarka ta. Na fito da jarka a cikin boot, gashi yanzu na zo gashi mun ban ganta ba fa.
Na zuba maka dai a moton.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara dai in ƙara
Ah, sai aka bani kuɗi na.
To, ya na iya, wannan wace irin mantuwa ce? Za ka zan koma gida ba tare da na koma da man fetur ɗin nan ba a galan. To, ya na iya kai. Hai, oh my God. Wannan lamari, wannan lamari.
Gida, sannu da dawowa.
Yawwa, kai.
Ka dawo lafiya?
Lafiya lau, maman Na'ima.
Ya aikin?
To, mun gode wa Allah.
Kai, amma yanda na ga ka haɗa rai haka kaman tuwo akan wata, na san akwai matsala.
Kai, ki bari kawai. Daga gidan mai nake. Tun rana in gaya miki ina can.
Ikon Allah. A'a. To kuma har ƙarancin man ya kai haka?
Ha, ki daman fa. Ai in gaya miki layi yanda kika san ana yin fareti.
Ikon Allah.
Motoci a cike a gidan man nan. Kuma ga 'yan Najeriya ba mu da haƙuri, ke kin riga kin san yanda muke. Wai kowa ya zo ƙofar gidan mai yana so sai ya shiga a lokaci guda ɗaya. Wata mata aka bugan mata mota ta fito ta dinga masifa, ta dinga masifa in gaya miki. Da ƙyar muka samu aka bata haƙuri, aka samu sannan aka dinga shiga gidan man nan.
Kai. Amma dai abin bai yi daɗi ba wallahi. To Allah dai ya kyauta, amma ka samu?
Eh, na samu.
To shikenan, bari in kira wannan yaron sai ya zuba mana cikin.
A'a, dan Allah tsaya. Tsaya, ban samu man janareto ba.
Ban gane ba, me yasa baka samu ba?
Saboda ba a siyarwa a jarka.
Amma dai saboda Allah da Annabi, wai a ce kowa ana siyan mishi, kai kaɗai ne ba a siyan maka saboda Allah?
A'a, wace irin magana ce wannan dai da Allah, maman Na'ima?
To amma ba haka ba, me yasa zaka ce wai kai baka samu ba saboda Allah da Annabi?
To ai ba ni kaɗai ba ne ba a siyo ba ai. Mutane da yawa sun zo da jarka ba a siyan musu ba. Wai ya ma kike mun irin wannan tambayoyin ne kamar muna kotu?
A'a, to in kotun ma muke ai na tabbata ba za ka ci wannan shari'an ba. To yanzu a kaddara ma muna cikin kotun, ka yadda?
Eh, na yadda, na yadda. Na yadda.
To shikenan, kuma ka rantse zaka faɗi gaskiya?
Na rantse zan faɗa gaskiya.
To shikenan. Da ka tashi fita da wani kalan jarka ka fita?
Eh?
A'a, na ce da wani kalan jarka ka fita?
Gaskiya kai ba zan iya tunawa ba dan Allah.
Aha, to ka ji ko? Ka fita ka bar jarka a gida, amma yanzu nan ka zo ka ce mu wai ka je siyan mai baka samu ba, waye mutu waye tashi. To kaga ka faɗi kenan a wannan kotun ko?
Maman Na'ima, na rantsi da Allah sha nake jarkan nan tana cikin buɗin motata. Abin da ne tunani kenan.
To ai shi kenan. Yanzu yayi kyau, yanzu gashi babu wuta. Kuma ka san ni bana iya kwanciya babu fanka. Haba da Allah da Annabi.
Karki damu, na san matsalar ki ta wa'annan saurin ne ko? Haba, in dai sauro ne ai ina nan, ai ni zan yi maganin sa ai. Ba muna da wannan ragar ta maganin sauro ba, da ita za mu yi amfani.
Ni dai ba wani abin da ya dame ni da wannan ragan, ni ba na san ina kwanciya wallahi haka ba wuta, ba fanka, ba komai saboda Allah da Annabi, wannan wani irin rayuwa ne.
To shikenan, na gane me kike nufi. Wato kina so ki je ki kwana a waje ko? To wallahi in dai kika kwana a waje, to ki tabbata cewa zazzaɓin cizon sauro ya fara neman number waya kike nan, kuma sai ya zo ya kama ki.
Ba Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye.
Ha, yin mana haka ne mana. Ai abin da ba a so ta wurin kai. Yanzu ita wannan ragar da ake kwana a cikin ta, kin ga idan nace kwana da ita ai lafiya kalau, amma gashi nan sai korafi kike ta yi.
To amma da na ce maka ka manta da jarka, kai ma me yasa kake mun korafi akan ka manta da shi? Ha ba da Allah da Annabi.
Ki dan Allah ina da tambaya.
To ina
Ki me yasa baki tura wannan yaron ya je ya so min a cikin jarkar ba?
Saboda ina so in koya maka darasi ne, idan ka bar jarkan a gida ka dinga tunawa cewa ka bar abu a gida, ka dinga yin abin da ya dace.
Oke, da gaske ni za ki koya darasi?
Yi mana.
To ni idan baki koya min ba zan koya miki a daren yau. Dan muddin kika bari kika baki kwana a cikin wannan ragar ta maganin sauro ba, wallahi za ta ga abin da zai faru da ke a cikin ɗakin.
To me zai faru? Me zai faru kuma?
Ha? To dama a hanya abin yake faruwa? Ai a cikin ɗakin ki za ki gani ai. Wallahi za ki sha wahala sosai wallahi.
Haka kace?
Kwarai kuwa haka nace.
To shikenan.
Yana da kyau mu kare kanmu da 'ya'yanmu daga cutar zazzabin cizon sauro. Cutar zazzabin cizon sauro na kashe yara 300,000 a kowane shekara a Najeriya. Yana kuma kashe mata masu juna biyu har ma da manya. Idan wani a cikin gidanku yana fama da zazzabi, ku yi sauri ku kai shi asibiti ko cibiyar lafiya mafi kusa don yin gwaji. Kar ku zauna a gida kuna ƙoƙarin yin hasashen dalilin zazzabin. Kuma kar ku yi gaggawan siyan magungunan da ba likita ba ne ya rubuta. Ku yi barci cikin gidan sauro mai maganin ƙwari a kowane dare. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya.
Daukacin jama'ar Najeriya, kuma hankalta mu yi hatara, idan ba mu yaƙi malaria ba, hakika ita za ta yaƙe mu.